Wannan wani labari ne na wata yarinya wadda ta samu tattabara, inda take ƙoƙarin binne wannan tattabara da ranta, ba don komai ba sai don ta ƙwace saurayin ƙawarta.
Ku biyo mu don ku ji yadda aka kaya. Ku karkaɗa kunnuwanku, ku saurari labari daga Mus'ab. Kar a manta a ringa danna mana like da subscribe. Na gode sosai.
Da Zara da Farida tare suka tashi suna wasa tun ba su kai hakan ba. Yanzu ma kun ga wasa suke yi a cikin gida. Sai ka ɗauka gidansu ɗaya, to amma gidansu ba ɗaya ba, ko da yake unguwarsu ɗaya, domin unguwa ce mai mugun kyau, dukansu yaran wadatattu ne, ma'ana masu kuɗi. Ko da sun fito bakin layi suna wasa da sauran yara, za ka ga dai da ita wannan Zara da Farida ɗin sun fi wasa tare ko a wannan lokaci. To haka yana nuna mugun shaƙuwarsu kenan, domin suna son juna sosai. Da iyayensu suka fahimci haka, sai su ringa yin musu komai tare, ma'ana in za su yi ɗinki sai a musu ɗinki tare. Idan mahaifiyar wance za ta sayi kaya wa wance, sai ta siya wa wance, ita ma waccan sai ta yi haka. Haka suke yi. Ba sa taɓa yadda ya zamanto cewa an siya wa ɗaya abu ɗaya ba a siya mata ba, domin zumuncinsu ya ɗore, haka suke gani. In taƙaice muku labarin islamiyyar su ɗaya, ɗan islamiyya ɗaya aka sa su da ita Zara da Farida ɗin gaba ɗaya islamiyyar su ɗaya, tare suke zuwa wannan islamiyya suna dawowa. Duk abin da ake yi a wannan islamiyya suna ƙoƙarin ganin cewa sun yi shi a tare. Ma'ana dai idan aka ba da karatu tare suke bibiyar wannan karatu idan sun dawo gida, ta yadda idan suka zo washe gari sai su ba wa malam. Ma'ana dai in dai Zara ta iya karatu, to yana da wuya Farida ma bata iya ba. Wasu ma sai suka fara kiransu tagwaye. Kuma yadda suke yi ma a islamiyya haka suke yi a boko shi ma, duk ɗaya ne, duk bokonsu iri ɗaya. Saboda haka sai ya zamanto cewa bayan sun tasa sun ɗan girma kaɗan amma ba sosai ba, wata rana a islamiyya suna zaune sai Zara ta ce wa Farida, "Kin san me?" Sai Farida ta ce, "A'a, ban sani ba." "Wai kin san cewa Aminu ɗin nan na unguwarmu ɗin nan ranar nan na zo wucewa sai yake cewa ina son ki, ina son ki. Da na juyo na kalle sa sai wayance yana kalle kalle, can na yi murmushi na tafi na rabu da shi." Sai Farida ta ce, "Kai kai kai kai, a yanzu shi ke nan fa Aminu ne saurayinki." Ta ce, "A'a, ba na so fa, kawai gaya miki na yi, ba fa saurayina ba ne ba." Sai ita ma ta ce, "To ai ni ma dai akwai wanda ya ce yana so na shekaran jiya." Ta ce, "Shekaran jiya? Wane ne?" Ta ce, "Wannan yaron shi kuma Usman. Usman wannan na kusa da mu ɗin nan." Sai ta ce, "Aaa," duka sai suka yi ta dariya. To a wannan lokaci da Zara da Farida da shi Aminu ɗin da Usman gaba ɗaya yara ne, saboda haka ba su ma san menene soyayya ba. Saboda haka bayan wani lokaci sai wannan abu ya zamanto shiririta. So bayan wasu lokuta bacin sun girma sun ɗan tasa, ma'ana Zara da Farida sun girma sun mallaki hankalin kansu, sai wata rana iyayensu za su siyo musu waya a wannan lokaci. To a lokacin kamar yadda na gaya muku, idan baban wance zai siya wance, to shi ma yana siya wance. Saboda haka sai babansu Farida ya ce bari zai siya waya wa Farida, saboda haka zai siyo wa Zara ma. To a ranar sai suka zauna a gidansu Zara ɗin, da suka zauna suna jiran a kawo waya domin su buɗe wannan waya su ta murna. Ba a jima ba aka kawo wannan waya suka buɗe suna ta murna suna ta jin daɗi, domin wannan ita ce farkon wayarsu a duniya. Ba a jima ba a wannan lokaci sai suka shiga university suka fara karatunsu, kowacce kuma course iri ɗaya take yi da 'yar uwarta. To a daidai wannan lokaci ne wasu samari guda biyu suka zo suna neman su aure su. Ma'ana dai kowacce daga cikinsu sai ta samu saurayinta. Na farko shi sunansa Zahraddeen, na biyu kuma sunan shi Faisal. Ma'ana dai saurayin Zara shine Zahraddeen, sannan saurayin Farida shine Faisal. Zahraddeen ya kasance babban ɗan kasuwa, domin a ƙananan shekarun nan nasa CEO ne, ma'ana shugaba na wani babban kamfani. Ma'aikata masu yawa ne suke ƙarƙashinsa, sannan kuma yana da branch branch da yawa a cikin wannan gari. Ya kasance mai kuɗi sannan kuma mai ƙananan shekaru, sannan kuma yana da taimako, haka zalika kuma kyakkyawan saurayi ne, sannan ɗan wanka ne shi.
To shi ne ya ce yana son Zara, saboda haka sai Zara ta amince da soyayyarsa. Shi kuma Faisal ya kasance wani babban ma'aikaci a wata babban ma'aikata wadda kuɗin da ake samu a wannan ma'aikata ya ɓaci sosai. Sannan bacin haka ya kasance cewa ɗan gwagwarmaya ne, ya san manya, haka zalika. Sannan mahaifinsa ma babban attajiri ne mai kuɗi, yana da gidaje da gonaki da gidajen mai da sauransu. To shi ne ya zo ya ce yana son Farida. Sai zamanto duka wayannan samarin guda biyu, ma'ana da wannan Zahraddeen da kuma Faisal, babu wanda za ka ce ai wane ya fi wane kuɗi, domin kowanne daga cikinsu yana da kuɗinsa. Sannan ita ma kanta Zara da Farida ya kasance cewa babu wanda za ka ce basa cikin daula, domin gaba ɗayansu yaran masu kuɗi ne. Saboda haka sai aka taru aka yi wannan haɗuwa gaba ɗaya. Kowacce sai ta riƙe saurayinta hannu bibbiyu. Duka samarin wayannan mata sun kasance suna kyautata musu, ma'ana dai babu wadda saurayinta baya kyautata mata, babu wadda saurayinta baya kula da ita. Wata rana Zara da Farida suna tafiya za su je unguwa tare. A daidai wannan lokaci ba cewa suka yi ba za su ɗauko motar gidansu ba, domin kowacce daga cikinsu sun iya mota. Amma kuma a lokacin ba su ɗauko mota ba, cewa suka yi za su je da keke napep. Saboda haka sai suna tafiya za su wannan unguwa. Saboda haka a lokacin da suke tattaunawa da suke tafiya kan cewa ya kamata a haɗa kai, ma'ana kowa da kowa ya san samarin kowa da kowa. Duk da dai kowanne daga cikinsu ya san hotunan wayannan samari nasu. Ma'ana da ita Zara ta san hoton saurayin wancan, wato Faisal, sannan ita ma Farida ta san hoton Zahraddeen, wato saurayin Zara. Da suka gama yanke wannan shawara sai kowacce daga cikinsu ta yadda, domin kowacce ta yarda da 'yar uwarta. Saboda haka ba matsala ba ne ta kai ta wurin saurayinta. Saboda haka sai suka yanke shawara cewa su gaya wa samarinsu rana kaza da lokaci kaza su haɗu a wuri kaza domin su tattauna, kowa ya san juna. Sai wayannan 'yan mata suka yadda, su ma samarin gaba ɗaya suka yadda. To a daidai wannan lokaci ne bayan ranar ta yi, kowacce daga cikinsu ta sha ado, sai suka haɗu a wannan mahaɗa. Wani wuri ne inda ake shaƙatawa, sannan ana sayar da abinci a wurin, ana sayar da kayayyaki, mall ne, sannan kuma akwai wurin shaƙatawa a ciki da sauransu. To a daidai wannan wuri suka zauna suna tattaunawa, kowacce tana fara'a tana murmushi. Samarin masu ma sun ji daɗi a wani lokaci ana tattaunawa tsakani. Kowanne daga cikin samarin nan shi ma ya sha ado, ya sa kaya masu kyau, ya ɗora hula. Sannan masha Allah kowanne daga cikinsu dama ɗan gayu ne. To sai ya kasance cewa kowanne kuma yana tattaunawa suna ta hira. To amma sai ya zamanto cewa shi wannan Faisal ɗin ya fi iya tattaunawa, ma'ana ya fi bada labari ai ta dariya. Eh, ya kasance cewa shi yana da ba da labari mai dariya. To saboda haka ita ma Zara sai dai ta dariya, tana ta dariya. To kowa dai a daidai wannan lokaci ya yi dariya. To wannan labari da yake bayarwa a daidai wannan lokaci ana dariye dariye ɗin nan ana nishaɗi. To sai zamanto Zara ita kuma a daidai wannan lokaci a ranta ta ji tana son wannan saurayi. Ikon Allah kuma tana fa da nata saurayin. Sannan kuma dariya ce kawai yake sawa, domin ita bata nemi komai ta rasa ba a wajen nata saurayin. To amma dai kasancewa kawai wancan ya fi iya ba da labari, sannan ya fi sa ta nishaɗi, kawai sai ta ji a daidai wannan lokaci tana son sa. Amma a lokacin bata ma san tana son sa ba tukuna. Don haka tana ta dariya, tana buɗe baki, tana ta dariya ƙya ha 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 wa labaran Faisal a daidai wannan lokaci kowa yana dariya. Shi kuma Zahraddeen idan yana ba da labari babu wani dariya a cikin labarin. Kawai ana dai cewa ah okay okay. Amma shi Faisal in ya fara ba da nasa hankalin kowa sai ya zo nan. To shi haka Allah ya halicce sa. Ya kasance mutum ne wanda yake ba da dariya. Duk inda ya je dama haka ne. Zaka ga yana ba da dariya. To shi wannan abin ya burge ita Zara. To su dama mata suna son namiji wanda yake iya sa su dariya sosai. Ma'ana dai wanda zai iya ba su labarin da za su yi ta dariya ko kuma ya ringa sa su nishaɗi. Hakan yana sa su ji daɗi sosai, sannan hakan yana sa su sami natsuwa cewa Ko da an yi auren ma za su ringa samun nishaɗi a wurin wannan namijin. To haka dai bacin an zauna an tattauna, sun gama hirarsu, sun yi hotuna a daidai wannan lokaci har da ɗan bidiyo ɗan guntu, sai suka koma gida. To bayan sun koma gida ne ita Zara tana kwance sai ta fara tunanin Faisal. Tana ji a ranta cewa kai, wannan Faisal ɗin fa ya fi saurayi na fa. Kuma gaskiya saurayin Farida ne. Kuma ni gaskiya ina jin a raina fa ni ce ya kamata na mallaki wannan saurayi. Domin gaskiya ni ina son labari sosai, sannan kuma ina son nishaɗi sosai. Ina son namiji wanda zai sa ni dariya sosai gaskiya. To amma kuma Farida ce kuma ita Farida babu ruwanta da irin wannan samarin ai. Ah, to ya aka yi ni bani da irin wannan saurayi? Shi Zahraddeen ba ruwansa da wasa da dariya. Kawai dai sai dai ta soyayya kullum, soyayya soyayya, babu ɗan nishaɗi. Kai, wannan irin abu ne. To haka dai ta ta saƙe-saƙe a ranta. A lokacin bata ɗauki hakan a matsayin wani abu ba, sai ta biye wa son zuciyarta a daidai wannan lokaci. To amma a lokacin abin bai ƙwari ba sosai, domin bayan kwana 2 sai ta manta da Faisal. Ma'ana dai sai ta koma tana mu'amalarta da saurayinta normal, sannan suna hira da Farida normal. To sai kasance cewa wata rana a university ya zo zai kawo wa Farida wani saƙo. Domin su samarin gaba ɗaya sun gama karatunsu, suna ma sana'arsu. Su kuma waɗannan 'yan matan ne suke yin karatu a daidai wannan lokaci, sannan kuma ma iyayensu sun ce in dai mazajen sun yarda za su iya aurar da su kafin ma su gama wannan karatu. To da Faisal ya zo wannan wuri sai a lokacin ma ya sa su dariya, suna ta dariya sosai, suna ta dariya. To sai ya tunatar da ita wannan ƙuduri nata na cewa wannan saurayi ita ya fi dacewa da ita. To a wannan lokaci ne sai shaiɗan ya yi nasara a cikin ranta, sai ya zamanto cewa ta fara jin haushi cewa me yasa Faisal shine saurayin Farida ba saurayinta ba. Saboda haka sai ta ɗan fara jin haushi haushi. Hasali ma tana jin haushi haushin Farida. To amma ba wai tana jin haushin Farida ba ne don Farida ta yi mata wani abu. A'a, tana jin haushin Farida ne don ya kasance cewa saurayinta ya fi nata. Haka dai take gani ita. Don a ganinta duk wanda zai na sa ta dariya ya fi nata. Amma babu abin da ya canja na mu'amalarsu da Farida. Komai har yanzu suna yi tare, sannan kuma ita bata nuna komai ba a fili. Ma'ana dai kawai a ranta abin yake. Ma'ana dai bata iya bacci, tana dai tunanin wannan abin, ya za a yi yanzu fa, wannan fa shine zai zo ya aure ta fa, kaza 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 a cikin ranta. Bayan wasu 'yan kwanaki sai magana aure ta fara zuwa kusa kusa tsakanin waɗannan mata guda biyu. Ma'ana dai shi Zahraddeen sai ya zo da niyyar zai auri ita Zara, sannan shi ma Faisal sai ya zo zai auri ita Farida. Sai ya zamanto iyayen suna so a saka rana a lokaci ɗaya, ma'ana dai a kawo kuɗi a lokaci ɗaya, sannan kuma a sa rana a lokaci ɗaya, sannan so suke a yi bikin a lokaci ɗaya kamar yadda suka fara. To da Zara ta fahimci cewa akwai yiwuwar saurayin Farida wato Faisal ya kuɓuce mata har abada, sai ta fara tunanin yadda za ta yi ta jawo hankalinsa. Ta yi ƙoƙari ta hanyoyi da dama wurin ganin ta jawo hankalin Faisal, amma shi kwata-kwata bai gane komai ba. Ma'ana dai sai tana ɗan gaida shi haka, sai tana ɗan cin kwalliya wata rana, tana ɗan ƙoƙarin zuwa wurinsa haka da dai sauransu dai haka, amma shi bai gane komai ba. Ma'ana dai dama tana number shi, dama kowanne yana da number kowa. Saboda haka sai idan za ta je wani wuri haka ta ce, "Ah, ya ne Faisal, zan ɗan biyo ta wuri kaza, ko kana ta wuri kaza ne?" Irin haka dai tana dai shishshige masa dai. Sai ce, "Eh, bana ta wuri kaza, amma me ya faru kaza?" Sai ce to haka dai tana dai shishshige mai dai domin ya ce dai yana son ta. Ita dai shi amma ba abin da ya gane, shi dai wacce yake so Farida. Saboda haka sai ta buga ta buga, amma ina, abin nan bai yiwu ba. Can sai ta fara tunanin yadda za ta yi da ƙarfi da yaji Ta canja ra'ayinsa ya dawo kanta. Ita kawai a lokacin idonta a rufe yake, bata ma san ma me zai faru ba. Kawai dai ita dai kawai so take ya zamanto shi zai aure ta. Saboda haka sai wata rana tana dubawa a cikin intanet, tana kallo haka, sai ta ga wani malami yana cewa ina masu son a raba hankalin masoya, ina masu son kaza kaza. Sai ta ɗauki lambar wayar wannan mutumi, sai wata rana ta shirya ta kira wannan mutumi. Da ta kira wannan mutumin sai ta gaya masa ga abin da take so, sai ya ce to ta zo wuri kaza su haɗu. To ranar da ta je sai ta zauna kusa da wannan mutumin, sai ta ba shi labarin duk abin da ya faru. Sai ya ce to babu matsala. Abin da nake so da ke shine zan ba ki wasu magani da wasu abubuwa wanda za ki yi amfani da su. Sannan kuma ina so ki je ki samo tattabara. Kika samo tattabara sai ki binne ta da ranta. In kika binne wannan tattabara, yadda kika binne wannan tattabara haka za ki binne soyayyar ita Faisal da kuma Farida. Saboda haka ina so kar ki wasa da wannan. Sannan in dai kika tona wannan tattabara, to a ranar da kika tona wannan tattabara, to a ranar wannan abin zai wargaje. Saboda haka inda za ki binne ya zamanto babu wanda ya gani. Sannan ko da an tono wannan ƙasusuwa na tattabaran nan, to zai zamanto cewa wannan asiri ya karye. Sannan ya ce bayan kin binne wannan tattabara da kwana 3, ina so ki je wurin shi Faisal ɗin ki same shi a inda yake aiki ko kuma dai ku haɗu a wani wuri, sai ki gaya masa kina son sa, ki gaya masa duk abin da yake faruwa. Ke asali dama shi kike so, waye da waye da waye da waye da waye. Za ki ga abin da zai ce, za ki ga ya yarda a daidai wannan lokaci. Sai ta ce to na gode sosai, na gode sosai. Nawa zan ba ka? Sai ya caje ta kuɗi sosai, 300,000 ya caje ta. To a daidai wannan lokaci ita tana da ɗan kuɗi haka a hannunta, saboda haka sai ta ba shi wannan 300,000 ɗin. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta karɓi wayannan kayan aikin, sannan ta wuce direct zuwa kasuwa. Tana zuwa kasuwa inda ake sayar da tattabaru da waye da waye, sai ta samu tattabarar da aka ce mata ta siya. Ta sayi irin kalar da ake so. Saboda haka da ta sayi wannan tattabara sai ta tafi da ita gida a ɓoye, ba ta barin kowa ya gani. To da yake gidansu ma yana da faɗi haka, saboda haka tana zuwa sai ta kewaya ta baya inda ake shuke-shuke ɗin nan ta baya. Sai ta tsugunna tana yi tana leƙawa tana jin tsoro kai ya je a gan ta fa, kai ya je a hango ta da tattabara. Ai ta tunanin me za ta yi da wannan tattabara. Kaza kaza kaza, tana leƙawa tana jin tsoro a ranta. A lokacin nan dai tana ƙoƙarin yadda za ta yi ta binne wannan tattabara. Ita kwata-kwata gaskiya ba ta taɓa binne abu da ransa ba. Asali ma ba ta taɓa riƙe tattabara ba sai a wannan lokacin, tsabar yadda take son Faisal a wannan lokaci. Saboda haka sai ta tona wannan ramin, tana tonawa, da ta tona ramin nan sai ta saka wannan tattabara a ciki. Da ta saka wannan tattabara a ciki sai ta rufe wannan tattabara da ranta. Tattabara tana ta fir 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 fir, amma ina haka ta danne ta rufe tana tsoro haka dai ta nannaɗe wannan ramin. Can sai ta jira bayan kwana 3 kamar yadda wannan malamin ya ce bayan kwana 3. To da bayan kwana 3 ta yi sai ta shirya ta sa kaya masu mugun kyau sai ta je wurin Faisal. Tana zuwa wurin Faisal sai ta gaida shi da sauransu, suka gaisa. "Ah, ke ce kina lafiya, waye da waye." Da suka gama gaisawa sai ta ce Faisal, akwai abin da nake so in gaya maka. Sai ya ce mene ne? Sai ta ce gaskiya ina son ka, ina mugun son ka, kaza kaza. Ta kwashe labarin nan ta basa cewa ita dama shi take so kaza kaza. Ta kwashe duk labarin da yake cikin zuciyarta na dangane da yadda take son sa ta gaya masa. Tana gaya masa gaba ɗaya a daidai wannan lokaci jira take ta ga amsarsa. Ya ɓata rai kwata-kwata, ya ji haushi sosai a cikin ransa. Ya ce ke yanzu ke Zara ni za ki kalla ki ce kina so? Ke kin manta cewa ni saurayin ƙawarki ce, ƙawarki wadda ake tunanin ke 'yar uwa ce ma a gare ta, wadda ake tunanin ku kamar tagwaye ne. Fi sabilillahi ya kamata ki haka? Abin da ya kamata ki yi kenan? Ai bai kamata ba. Ko za ki so wani, ai ni bai kamata ki so ni ba.
Maganganun da ya gaya mata a wannan lokaci ya shiga ranta, sai ta fara kuka, tana ta kuka, tana ta kuka. Ya yi mata nasiha sosai, ya ce kwata-kwata bai kamata ta yi abin da ta yi ba. Sannan kuma ya ce zai rufa mata asiri, ba zai bari kowa ya sani ba. Wannan tsakaninsu ne. Sannan dan Allah da Annabi kar ta ƙara yin wannan abin. Sannan kuma ya zamanto cewa shine na ƙarshe da za ta ƙara furta masa soyayya. Ta yi alkawari cewa ba za ta ƙara son sa ba. Sannan ta yi nadama duk abin da ta yi. Sannan aka zo aka sha biki tsakaninta da nata saurayin. Ita ma Farida aka sha biki tsakaninta da nata saurayin. Kuma da yake Faisal mutumin kirki ne, sai bai gaya wa kowa ba abin da ya taɓa faruwa tsakanin shi da Zara. Kwata-kwata ya ɓoye abin a ransa. Ita ma Zara ba ta gaya wa kowa ba. Sannan ta yi nadama yadda ta kashe kuɗi har 300,000 wa malamin ƙarya, ashe tsafin ƙarya ne ya bata. Sannan ta yi nadamar cewa ta kashe dabba da ranta, ta binne wannan dabba. Saboda haka duk sai ta ta istighfar, ta yi ta tuba a wurin Ubangiji. Sannan tana fatan Ubangiji zai yafe mata.
Don Allah ka danna min like da subscribe idan ka ji daɗin wannan labari, domin a nan na zo ƙarshen wannan labarin. Za ka iya rubuta comment domin ka faɗi ra'ayinka dangane da wannan labari. Na gode sosai, sai a saurare mu a labari na gaba.